Kuma abin da ke damun mutane shine ita rayuwa tana ɗauke da jarrabawa. Tana ɗauke da jarrabawa. Rayuwa tana ɗauke da jarrabawa. Wahalar da mutane suke sha a rayuwa shine so su ga komai yayi settling. Kaga wannan maganar settling ɗin nan? Wato tsarin ne, babana, tsarin da Allah ya ma rayuwa babu settling a cikinta. Kawai ka hutar da kanka, abinda zai yiwu a yi, abinda ba zai yiwu ba ka wuce shi.
Allah ba da.
Malam, a satin da zaka mutu ma ba sai an yi ce ba ne. To ya da kai abun karau ne? Ba mai karewa ba ne. Wannan kuɗin makaranta da kake gani da sauransu, wani a satin da zaka mutu ma da a yaye wani. Kuma zai yi karatun ko ba zai yi ba? Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Yana da kyau kowane mutum ya fahimci haka. Allah ya cakuɗa rayuwa da jarrabawa. La tarkabunna tabakan an tabakin. Ba zai taɓa yiwuwa abubuwa su daidaita maka ba. Ba zai yiwu komai ya tafi maka. Domin Allah ya sanya maslahar sashi a cikin sashi. Maslahar sashi a cikin sashi. Wannan tafiya na da mai su Malam Muhammad sun kai ni Kano suna dawowa. Da kai ma aka yi tafiyar man sigir. Na ɗaga waya na tana silent, sai na ga kira. Malam Muhammad ya kira, Ibrahim Shinki an kira. Sai na damu sai na kira. Sai Malam Muhammad yake ce mu suna kacako tayin mota sai fita. Da kai aka yi tafiya. To alhamdulillah ba abin da ya faru. To bayan an yi duk abin da da a yi, an gyara mota, an yi komai. So muna magana sai nake ɗan jan hankalinsu game da abin da ya faru. E, wannan matsalar matsala ce da a rayuwa haka take. Yawwa. An yi accident a hanyar Kano, an yi a hanyar Maiduguri, an yi a hanyar Bauchi, an yi a hanyar Lagos, an yi a hanyar Kaduna. Ka yi ta addu'a Allah ya kiyaye. Amma kai a tunaninka mutane ne za su je su yi ta karon kai banda kai. Muna da makaranta, makaranta ce sukutun da guda, makarantar kurame ce. Duk ɗalibin da ka gan shi a makarantar kurma ne, akwai wadda ya sa hannu aka ba shi kurma ne? To idan ka ɗauka a wautar ka ‘ya'yan mutane da a yi ta kaiwa makarantar kurame, durran da ka haifi kurma sai ka gagara control ɗin kanka. Muna da makarantar makafi, duk ɗalibin da ke makarantar makafo ne, ba wadda aka ba wa babansa fom ya zaɓi a bashi ɗa makaho. To idan a lissafinka ‘ya'yan mutane za a yi ta ɗiba ana kaiwa makarantar makafi banda kai, duk ran da ka haifi makaho sai ka gagara cin jarrabawa. Wata tafiyar ana yi a tsakiyar hanya, tafiya ta yi tafiya, motar ku sai ta tsaya. Malam Gambo, abincin wani makanike ne ya rantse. Haka ne. Za ka samu jiya da daddare ko cefa ne ba a yi a gidansa ba. Lokacin da zai fita da safe ya tafi gareji, matarsa za ta ce to Allah ya ba da sa'a. To Allah ya ba da sa'an kenan tsayuwar motanka. Haka ne ko ba haka ba ne? To yanzu Allah zai daina tsaye da mota a hanya? Shikenan kun yi lodi daga Kano za ku tafi Gombe, motar sai ta tsaya. Wallahi da ka samu wani makanike ne kafin ya fita ma zai ce mata to mun samu aiki zan dan turo miki wani abu. To Allah ya ba da sa'an, sa'an kenan motan ku ta tsaya. Haka rayuwa take. Haka rayuwa take.
Lokacin da aka kawo miki amarya gidanki, kaga a ranar ke dai alkiyamanki ai ta tsaya a duniya. Toran da aka kawo miki amaryan nan, kin ga ke dai ba bacci a ranar. Duniya ta canza miki, ta rikice. To da ki samu ita kuma amarya a gidansu, mahaifiyarta a ranar ne za ta yi bacci, ta ce, "Oh, wacce yau zama ya ƙare." Kaga lokacin da aka baki ciwon kai, a lokacin su kuma can gidan aka cire musu ciwon kai. To akwai ran da za a yi settling? Babu. In baka yi ciniki ba a ranar, wani ya yi ciniki. Amma muna fahimta? To mutum sai ya dinga ɗaga hankalinsa a rayuwa. Ka bi komai gwargwadon yadda ka samu kanka. Ita duniyar nan yadda ka ganta, baka isa ka canza komai ba. Baka isa ka canza komai ba. Amma tarbiyya dama wani tsari kake da shi na yadda za ka mu'amalanci rayuwa. Yaya za ka mu'amalanci rayuwa? To yadda rayuwa take gudana ke. Yadda rayuwa take gudana ke. Saboda haka rayuwa tana cike da ƙalubale irin waɗannan.